Mun kwana a matsala ta shida, za mu tashi na bakwai wanda yake shine tulul amal. Haka ne ko? Wato matsala ta bakwai cikin wato dalilai na raunin imani akwai tulul amal, wato tsawaita buri. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fa sawfa ya'lamuna. Allah ta'ala ya ce zarhum, ƙyale su, ya'kulu su ci, wa yatamatta'u su ji daɗi, wa yulhihim al-amal, burace burace ya shagaltar da su, fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Wa qala Ali ibn Abbas radiyallahu wa qala Ali radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala shi kara mishi da ya ce inna akhwafu ma akhafu alaykum ittiba'il hawa wa tul al-amal, fa amma ittiba'il hawa fayasuddu 'an al-haqqi, wa amma tul al-amal fayansa al-akhirah. Wato Ali bin Abi Talib, Allah ta'ala shi kara mishi da ya ce inna akhwafu ma akhafu alaikum, mafi girma ko mafi tsoron abin da nake jin muku tsoro shine ittiba'il hawa, bin san zuciya. Allah ya kare mu da bin san zuciya. Wa tulul amal, da kuma tsawon buri. Yace fa amma ittiba'il hawa, amma kaga bin san zuciya, fa yasuddu anil haqq, yakan kange mutum wajen bin gaskiya. Wa amma tulul amal, amma kaga tsawaita buri, fa yansa al-akhirah, yakan mantar da mutum lahira. Wa jaa fil athari, ya zo a cikin athari, arba'atun min ash-shaqa, abubuwa guda huɗu na daga cikin rashin arzikin bawa. Jumudul ayn, tsauran ido. Abinda Bahaushe kan ce ma tsauran ido shine kowa ka kalle shi kar ka faɗi magana a idon shi ba tare da ka ji wani abin nan. Kamar yadda ka ji ce ni ba ni shayin kowa, ka gani nan baki na ba a haila. Ko wa qaswatul qalb, haka nan bushewan zuciya, wa tulul amali, da tsawon buri, wal hirsu ala dunya, da kuma kwaɗayin duniya. Wa yatawallad min tulul amali al kasal an ta'ani ta'a. Wato shi tsawaita buri da kake gani, wato yakan jibinta wa mutum ko yakan haifar wa mutum wato kasala wajen aikin da'a, wa taswifi bitawba, da kuma taswifi, saufanta tuba, ce zan tuba, zan tuba, zan tuba, war ragaba ta fi duniya, da kuma mai kwaɗayin duniya. Wan nisyan al-akhirah, yakan sanya mutum ya manta da lahira. Wal qaswatu fil qalbi, yakan haifar da kekashewa cikin zuciya. Li'anna riqatahu wa safa'ahu, domin taushin zuciya da hasken zuciya, innama yaqau bi tadhkiril maut, wato yana faruwa ne ko yana afkuwa ne idan mutum yana tuna mutuwa, wal qabri, yana tuna kabari, wal thawabi, yana tuna lada, wal iqabi, yana kuma tuna uquba, wa ahwalil qiyama, da kuma yanayi da rikita rikita da tashin hankali na tashin kiyama. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fa tala alaihim al-amad fakasat qulubuhum. Allah yana ba da labarin waɗancan mutane, Allah ya ce fa tala alaihim al-amad, yau da gobe ya masa tsawo, shekaru suka tafi, fakasat qulubuhum, a sakamakon haka zukatan su sai ta kekashi. Wakila, wasu malamai suka ce man qasara amaluhu qalla hammuhu wa tanawwara qalbuhu, wanda duk burinsa ya takaita, ya zan ba shi da buri mai yawa, Allah hammuhu, to bakin cikin shi zai karanci kuwa. Wa tanawwara qalbuhu, zuciyar shi za ta yi haske, li'annahu idza istahdara al-maut, domin duk lokacin da mutum ya halarto da mutuwa a tunanin shi, istahada fi ta'ati, zai kara himma wajen da'a ga Allah. Allah ya taimake mu. Abu na takwas, wa min asbabi dha'f al-imani wa qaswati al-qalbi, daga cikin dalilan raunin imani da kekashewar zuciya, al-ifrat fil akli wan nawmi was sahr wal kalami wal khutta, wato wuce waje wajen ci da sha, bacci bacci ko da yawon dare ko biran dare, da yawan taɗi, da yawan cakuɗeɗeniya cikin jama'a. Fa kasratul akal, malam ya ce kaga yawan cin abinci, tuballidu dhihn, yana daƙiƙantar da ƙwaƙwalwa. Ba ka da wani abu sai dai kai ka ci ka sha kai tashi, to matsala ne. Wa tusqilul badan, kuma yakan nauye jiki an da'atar rahmani, wajen yin da'a ga Allah. Wa tukzi majali shaytanin fil insan, kuma yana ciyar da mene magudanan shaydan a cikin jikin dan adam. Wa kama kila, kuma kamar yadda aka ce ne, Man akala kathiran shariba kathiran. Duk wanda kaga yana da mugun ci, zaka same shi wajen sha ma ba a baya yake ba. Fanama kathiran, in aka ce mutum zai ci ya sha da yawa, to abin da zai biyo bacci zai abin zai biyo baya ko zai bacci da yawa. Wa khasira ajran kabira, kuma zai asara lada mai girman gaske. Fal ifrad fil kalam, wuce waje wajen yawan tadi, yuqsil qalb, yana ƙeƙashar da zuciya. Wal ifrad fi mukhalatati nas, wuce waje wajen mukhalata da mutane, tahulu bainal mar'i wa muhasabati nafsi, yana sha makance tsakanin mutum da yin kansa hisabi. Wal khulwata biha, yana haka yana hana mutum ya keɓe da zuciyar shi. Wan nazar fi tadbiri amriha, yakan hana mutum ya rinka wato tuntuntuni akan al'amarin da ya shafe shi. Wa kasratu dhahik, kaga yawaita da rarraku, taqdi ala madatil hayat, wato tana karar da wato asalin rayuwa fil qalbi, a cikin zuciya, fa ya mutu, sai zuciyar mutum ya mutu. Kamar yadda hadisin Abi Hurairah ko Allah ta'ala shi kara mashi da yake faɗa ta ne ce a tana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yakhudhu anni hadhihi kalimat ko wa zai karɓi waɗannan kalmomin daga gare ni ya aiki da su ko ya sanar da wanda zai aiki da su? Sai da na Abubakar ya ce ana ya Rasulullah. Ko Annabi ya ce ittaqil maharima takun min a'badin nas. Haka ne ko? Ya ce ka kiyaye abin da Allah ta'ala haramta sai ya zan kafi kowa bauta. Ka yadda da abin da Allah ta'ala ya raba ya baka sai zan kafi kowa wadata. Har zuwa can karke sai yake ce masa wala tuksiru dhahi, ka yawaita dariya. Idan ka fara kyakyatawa sai hula ya faɗi, sai ka yi kwalla, wani sai ka ga hawaye na kwarara saboda tsaban dariya. To yawaita dariya yana kashe zuciya. Ya kulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa fil hadisi sahihi, a cikin hadisi ingantacce ya ce la tukthiru dhahi, kar ku yawaita dariya, fa inna kathrata dhahi tumitul qalbi, domin yawaita dariya na kashe zuciya. Wa kadhalika alwaqt alladhi la yumla'u bi ta'ati Allah, haka nan lokacin da ba a cika shi da yin da'a ga Allah, yantaji qalban saladan, yana haifar da zuciya ne wanda yake kekasashe fa la tanfa'u fihi zawajir alquran, duk wani tsawa na alqur'ani ba zai mishi amfani ba, wala mawa'id al-imani, duk wani wa'azi na imani ba zai shige shi ba. Wa asbabu dhaf al-imani kathira, mala ya ce kai dalilan dai da ke haifar da raunin imani suna da yawan gaske. Laysa bil wus'i hasraha, ba za a iya takaita ta ba za a iya kawo su ba. Lakin yumkin an yustashar bima zikira ala ma lam yuzkar minhu, sai dai zai yi za wannan abin da aka ambata za a iya hararo wasu abubuwan ma da ba ambata ba da a shigar da su ciki. Wal aqil, mai hankali, yudrika zalika min nafsi, yana iya idrakin haka da kanshi. Nasallahu an yutahhira qulubana, muna roƙon Allah ta'ala ya tsarkake zukatanmu, wa yaqina sharra anfusina, ya kare mu daga sharrin kawunan. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan shine karken kashi na biyu cikin wannan littafi. Kashi na farko mun yi zahira na dha'aful iman. Na biyu mun magana akan me? Asbab dha'aful iman ko? Yanzu kashi na uku shine ilaj dha'aful iman. Kaga musulunci kenan, adda'u wad-dawa. Menene maganin wannan raunin imani? Allah ta'ala ka jaddada imani a cikin zakatun. Malam ya ce rawal Hakim fi mustadraki wa Tabarani fi mu'jami an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu ath-thawb, fas'alu kama yakhluqu ath-thawb, fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum, ya ce lallai imani yana tsufa a cikin jikin ɗayan, kama ya khluqu thawb, kaman yanda riga yake tsufa a cikin jikinka. Kamar yadda in ka sa ka sake sawa, ka sake sawa, ka sake sawa, wata rana sai ka ga ya tsufa da kanka, sai ka ga ya gaji da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce haka ne imani ke tsufa. Sai ce fas'alullah, ku roƙi Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, ya jaddada imani a cikin zukatanku. Yani bidalika, wato abin da yake nufi da wannan shine annal imana yabla fi qalbi kama yabla thawb idza ihtara'a wa asbaha qadiman.
Imani yana tsufa a cikin zuciya kamar yadda riga ke tsufa idan ya kwan biyu ya waye gari da daɗe. Wa ta'tal qalbul mu'min fi ba'd al-ahyan sahaba. Wato wani lokaci, wato wani irin girgije yakan mamaye, yakan zo ma zuciyar mutum min suhubil ma'asiya, cikin giragizan sabon Allah, fa yazlim, sai a waye gari zuciyar mutum yayi duhu. Wa hadhihi sura, kaga wannan hoton, wannan sura, sawaraha lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, shine manzo Allah suranta mana da faɗin sa fil hadisi sahih, a cikin hadisi ingantacce, ya ce ma min al-qulubi qalbun illa wa lahu sahabatun ka sahabatil qamar. Manzo Allah ya ce cikin zukata babu wata zuciya face sai tana da wato wani irin girgije kamar girgijen da ke zuwa wato ya rufe farin wata. Bainal qamar al-mudhi idza ala sahabati, ko sai aka ga wato tauraro wanda yake yana da hasken gaske, amma idza alat sahaba, idan girgije ya zo bi ta kanshi, fa azlama, sai kaga yayi duhu. Haka nan idza tajallat anhu, wannan girgijen na wucewa yana kwaranyewa a za a sai kaga yayi haske. To haka nan idan mutum yana yawan saban Allah, ina fata mun gane, wato sai wannan girgije sai ya zo ya sha makance zuciyar shi. Wannan sha makance zuciya shi ke haifar da rauni na imani. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka malam ya ce fal qamar tati alaihi ahyanan sahabatu. Wata da kake gani wani lokaci girgije kan zo kan shi, to gatti dawahu, sai ta rufe hasken shi. Wa ba'da burhatin min az-zamani, bayan nan wani lokaci ta zo sai ta gushe. Wa taktaishu fa yarji'u daw al-qamar, sai ya tafi, sai hasken watan ya dawo marratan ukhra, li yadhi'a fi sama, idan ya haske a sama. Wa kadhalika qalbul mu'min, haka nan zuciyar mu'mini ta'tarihi ahyanan sahabun muzlim, wani lokaci wato girgije mai duhu yakan bijiro mishi minal ma'asiya, saboda sabo, fatahjibu nurahu, sai ta shafa hasken shi gaba ɗaya. Fa yabqa al-insanu fi dhulmatin wa wahsha, sai mutum ya waye gari cikin duhu da damuwa. Fa idza sa'a li ziyadati imanihi, idan mutum ya sa'ayi wajen karuwan imaninsa, wasa'ana billahi azza wa jalla, ya nemi taimakon Allah mai girma ɗaukaka, in sha'at tilka sahab, wannan girgijen sai ta tafi. Wa ada Nura qalbihi, sai hasken zuciyar shi ya dawo, yudhi'u kama kana, ya ci gaba da haske kamar yadda yake. Allah ta haskaka zukatan mu. Saboda haka na daga ciki kenan neman taimakon Allah wajen ya jaddada imani a cikin zukatanmu. Shi yasa idan kun lura a ƙarshen hadisin Annabi ya ce fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Kaga kenan na daga cikin addu'o'in da ya kamata mu ranka yi da wajen neman tajdidul iman, Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Wa min al-murtakazat al-muhimma fi fahmi qadiyyat dhaf al-iman. Na daga cikin abin lura muhimmi wajen qadiyar abin da ya shafi raunin imani wa tasawwur ilajaha, da kuma suranta yadda za a magance ta, ko mara fata shine mutum ya san annal imana yazidu wa yanqus. Mutum fa ya gane cewa imanin nan yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Wa hadha min samimi i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. Wannan yana daga cikin ainihin i'tiqadin ahli sunna wal jamaa. Fa innahum yaqulun, ahli sunna suna cewa innal imana nutqun bil lisani wa i'tiqadun bil janan wa amalin bil arkan. Ahli sunna sun tafi akan cewa imani ɗin nan wato nutqun bil lisan, furci ne da harshe, wa i'tiqadin bil jinan, da ƙuduri a zuci, wa amalin bil arkani, da kuma aiki da gaɓuɓɓa. Yazidu bil ta'a. Idan kana yawaita aikin alheri sai imanin ka ya karu. Wa yanqusu bil ma'asiya, idan mutum yana sabo sai imanin sa ya ragu. Wa qad dallat ala hadha al adilla min al kitabi was sunnah. Dalilai cikin Alqur'ani da hadisi sun nuni akan wannan. Faminha, na daga ciki, qauluhu ta'ala, Allah ta'ala ce liyazdadu imanan ma'a imani, dan su ƙara imani tare da imanin da suke da shi, sai Allah ta'ala ya ƙara masu wani imani kuma. Wa qauluhu, da kuma faɗin sa, ayyukum zadatu hadhihi iman. Yana magana dangane da munafikai. Idan aka saukar da sabuwar aya zai ce ayyukum zadatu hadhihi iman. Cikin wannan sabon hukuncin wa ya ƙara ma imani?
Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato man ra'a minkum munkaran, wanda dai ya ga abin ki cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, annabi ya ce canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, to ya canza shi da harshen shi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin a zuciyar shi. Wadhalika adhafu al-imani. Manzo Allah ya ce wannan shine mafi raunin imani. Allah ka kare mu da raunin imani. Mala ya ce wa athara ta'a, wato athari na da'a, wal ma'asiya, tasirin da'a da sabo, fil imani, wajen abin da ya shafi imani, ziyadatan wani kusanan, wajen karuwa da raguwa, amrun ma'lumun mushahid, al'amari ne sananne wanda yake kowa ya gan shi, wa mujarrabu, kuma al'amari ne wanda an jarraba shi. Falau anna shakhsan kharaja yamshi fi suq, ga misali, wato mutum, malam ya ce da a ce mutum zai fito cikin kasuwa, yamshi fi suq, yanzuru ila al-mutabarrijat, yana kallon mata masu tabarruji, wa yasma'u sahaba aswaq ahli suqi, yana jin hayaniya da surutai da kururuwa na 'yan kasuwa, wa lagwihim, yana jin warginsu, summa kharaja, sannan ya fito kasuwa, fa zahaba ila al-maqbara, sannan ya je makabarta, fa dakhalaha, ya shiga cikin makabarta, fa tafakkara, yayi tunani, wa raqqa qalbuhu, zuciyar shi ta taushi, fa innahu yajidu farqan bayyinan bainal halatayn, zai ga bambanci tsakanin ɗazu da yanzu, ko ba ga zai gane bambanci tsakanin kasuwa da makabarta. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Bala ya ce fa idza alqalbu yataghayyar bi sur'a, landana duk da hayaniyar da ya fito, duk da gane-ganen da ya ɗazu, da yanzu da ya zo makabarta sai ka ga yana asar kuma ya yi su. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce wa min alaqatil mafhumi bi mawdu'ina, wato daga cikin alaƙar, wato abin fahimta da wannan mawdu'in namu, wato ya qulu ba'd salaf, wanda daga cikin magabata na cewa min fiqhil abdi an yata'ahada imani, yana daga cikin alamar fahimtar mutum, yana daga cikin alamar cewa mutum malami ne, wato ya rinka kula, yana taka tsantsan da imaninsa. Wa ma yantaqisu minhu, ya rinka ma yanqusu minhu, ya rinka gane abin da ke rage imaninsa, ya rinka gane cewa imanin nan fa ya ragu. Wa min fiqhil abdi, yana daga cikin fahimta da malanta na bawa, an yi alama ayat zada imanu aw yanqus, ya rinka gane cewa wai imaninsa yana raguwa ne ko karuwa. Dama hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, an ce ku yi makan ku hisabi kafin kai. Wa inna min fiqhir rajul, yana daga cikin alamar fiqhin mutum, an yi alama na zagati shaitan, ya gane fisga na shaitan annata ta ina take zuwa, ta ina ne shaitan ke kawo masa hari. Ina fata mun gani, dan ya toshe wannan kafa. Allah ya taimake. Malam ya ce wa mimma yanbaghi ma'rifatu, yana daga cikin abin da ya kamata a sani, anna naqasal imani, raguwa da naqasan imani, idza adda ila tarki wajib, idan ya kai ga mutum yana barin wajibi, aw fi'l muharram, ko yana aikata haram, ko fa hadha futurun khatir, wannan fatara, wannan yankewa ne wanda yake mai hadarin gaske. Sahibuhu mazmum, wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi to ba abin zargi ne. Yajibu alaihi tauba ila Allah, ya zama wajibi gare shi tuba zuwa ga Allah, wa shuru'i fi ilaji nafsihi, ya fara makansa magani da kansa. Amma idan lam yu'addi al-futur ila tarki wajibin aw fi'l muharram, amma idan wannan al'amarin bai kai shi akan ya bar wajibi ko ya aikata haram ba, wa inna ma kana taraja'a fi amal al-mustahabbat masalan, sai dai ya mai da shi baya wajen aikata mustahabbai misali, ala sahibihi an yusawwisa nafsahu wa yusaddida wa yuqariba hatta ya'uda ila nishadihi. To wajibi ne mutum ya jagoranci kanshi, ya saita ta, ya kusanto da ita har ya dawo da ita zuwa ga nishadinta, wa quwwatihi fil ibada, da ƙarfin shi wajen ibada. Wa hadha mimma yustafadu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yana daga cikin abin da ake fa'idantuwa daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce li kulli amalin shirra wa li kulli amalin.
Ya kamata ya zama kulle.
Ya kamata ya zama likulli. Ina jin abin nan kuskure ne ma'abariya. Likulli amalin shirra wa likulli shirra fatara, faman kana fataratu ila sunnati faqad aflaha. Manzo Allah ya ce likulli amalin shirra, kowane aiki da kake gani yana da nishadi, wa likulli shirra fatara, kowane irin nishadi kuma zaka gani wani lokaci rauni na biyo bayan shi. Faman kana fataratu ila sunnati, wanda rauninsa da bibiyansa ya kasance kullum sunnansa yake tunna ta yake bi, faqad aflaha. Manzon Allah ya ce ya wato hakika ya samu babbar rabo. Wa man kana ila ghairi zalika, wannan nishadin shi yana zuwa ga wani abu ne shi kuma, faqad halaka, to wannan ya halaka. Allah ta'ala ya kare mu. Wa qabla shuru'i fil kalam min al-ilaj, wato kafin mu shiga cikin magana akan magani na raunin imani, yau shi zikir mulahazatin, zai kyau mu ambaci wani ɗan tsokaci. Wa hiya shi anna kathiran min alladhina yahsuna bi qaswati qulubihim, da yawa daga cikin mutanen da suke jin alamomi na cewa zukatansu ba ta kekashe, yabhasuna an ilajatin kharijiyya, sukan je can waje ne suna neman magani, yuriduna al-i'timad fiha 'ala al-akharin, suna neman su dogara da wasu akan neman magani. Ba annabi maqdurihim, ta da cewa suna da cikakken dama, law aradu ilaja anfusihim bi anfusihim, da kansu in suka ce za su yi wa kansu magani, suna cikakken dama da za su yi wa kansu magani, amma sai su saki magani su koma wani magani a gonan yaro bai sani ba. Malam ya ce wa hadha huwa al-asl, wannan shine asali. Duk lokacin da ka shiga cikin damuwa, kai ya kamata kai sa'ayi wajen magance matsalar damuwarka. Mun gane ko? Ai kamar shan magani ne, duk inda masoyinka ya kai da soyayyanka, baka jin yunwa ya sha maka ya ci maka abinci. Ko ba taka takan koshi maka? Ko ba ta koshi a madadinka duk soyayya. Saboda haka ta ci ne ka ci. 1 plus 1 2. Mun gane ko? Wa hadha huwa al-asl, li'anna al-imana alaqatun bayna al-abdi wa rabbih. Domin imani da kake gani alaka ce, dangantaka ce tsakanin bawa da Ubangiji shi. Wa fi ma yali, mala ya ce cikin bayanin da zai zo nan, zikir adadin min al-wasa'il ash-shar'iyya, za a gaya maka wasu adadi na hanyoyi na shari'a allati yumkin lil mar'i al-muslim, wanda zai yi ga mutum musulmi an yu'alija biha da'afa imani, ya magance matsalar raunin imaninsa, wa yazidu qaswata qalbihi, ya gusar da kekashewar zuciyar shi, ba da al-i'timadi ala Allah azza wa jal, bayan ya dogara ga Allah mai girma da ɗaukaka, wa tawtinin nafs, ya kwantar da hankalin shi Allah mujahada wajen ƙoƙari da faɗi tashi wajen ganin ya samu wannan magani. Allah ta'ala ya taimake mu. Ga magani na ɗaya, mala ya ce tadabbur al-Qur'an al-azim alladhi anzalahu Allah azza wa jalla tibyanan likulli shay. Karanta tadabbur, idan an ce tadabburi shine tuntuntuni, kitsawa da kullawa, ka kai ka komo, ina fata mun gane, ka karanta ka sake maimaitawa, ka tuna ka sake tunawa, ina fata mun gane, ka hararo kaza, kai baya kai gaba, shi da ake cewa tadabburi. Malam ya ce alladhi anzalahu Allah, wanda Allah ta'ala ya saukar shi Qur'anin nan, tibyanan likulli shay'in, bayani ne ga komai, wa Nura, kuma shari'a ne, yahdi bihi subhanahu man sha'a min ibadihi. Allah ta'ala yana shiryatar da wanda ya so cikin bayansa da Alqur'ani. Wala shakka anna fihi ilajan azima, babu ko shakka a cikin Alqur'ani akwai magani mai girma, wa dawa'an fa'ala, akwai magani mai muhimmanci, magani mai magani sosai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce muna saukar daga Alqur'ani, muna saukar da abin da yake magani ne, waraka ne, shifa wa rahma, kuma rahama ne lil mu'minin, ga mu'mini. Amma tariqatal ilaj, amma ta wani hanya za a bi ai magani? Fa hiya at-tafakkur wa tadabbur, Shine tafakkuri, tuntuntuni da tadabburi, kai ko. Wa qad kana rasul sallallahu yudabbiru kitab Allah, wato haƙiƙa tadabbar kitab Allah, manzo Allah sallallahu ya kasance yana tadabburin ayan Allah, littafin Allah, min kitabillahi ko, wato wa yuraddidu ko, ya rinka maimaita shi, huwa qa'imun bil layl, yana tsaye cikin dare yana sallah, hatta innahu fi ihdal layali, har ma an taba samu a wani dare manzon Allah kama ya miƙe cikin dare, yuraddidu ayatan wahida, yana ta maimaita aya kwara ɗaya fi kitabi min kitabillahi, cikin littafin Allah, wa huwa yusalli, yana sallah. Lam yujawizu, annabi bai wuce ta ba, ita yake ta karantawa, ya ruku'u, ya sujada, ya ɗago, ya ta nanata ta hatta asbaha, har gari ya waye. Wa hiya qawlu, shine faɗan Allah ta'ala: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allahu akbar. Wato wannan amsa ne ko magana, amsa ne na Annabi Isa ko alaihi salam ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ga tambayar da Allah ta'ala zai masa ranar tashin kiyama. Annabi Isa zai ce: in tu'adhibuhum, ya Allah, idan kai masa azaba, fa innahum ibaduk, ai bayin kai, baka zalunce su. Wa in taghfir lahum, amma ya Allah, in ka gafarta musu, ku kalli uslubi, sai ce fa innaka antal aziz, kai mabuwayi ne, aikin ka ya wuce haka, ko ba haka wani hakimu, kai gwani ne, ba a cin gyara. Wato manzo Allah ya ta karanta wannan har asuba. Wa kana alayhi salatu wassalam yatadabbaru alquran. Wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tadabbarin Qur'ani. Wa qad balaga fi dhalika mablagan azima. Akan wannan matsalar manzo Allah ya kai wani mablag, ya kai wani makura mai girman gaske. Rawa Ibn Hibban fi sahihi. Ibn Hibban ya rawaita hadisi cikin sahihi nashi bi isnadin jayyid an Ata qala: dakhaltu ana wa Ubaydullah bin Umayr ala Aisha radiyallahu anha. Wato yake cewa, Ada'u yake cewa: dakhaltu ana wa Abdullah bin Umar. Ina jin shine asalin hadisi, kun gane ko? Ba Abdullahi ba, Ubaydullah bin Umar ba. Wato yake cewa da ni da Abdullahi dan Umar mun shiga wajen Nana Aisha, ala Aisha, mun shiga wajen Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata. Fa qala Ubaydullah bin Umar: Haddithina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu labari wani abu ne mafi burgewa da kika gani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar ta'jib suka ce akwai azuba inkari da azuba istihsani. Saboda haka in ya zo na abin nan akan fassara shi da burgewa ne. Saboda haka wani abu ne yafi baki mamaki, yafi burge ki, kun gane ko, a tsawon rayuwarki da babban masoyi sallallahu alaihi wasallam? An tana mata wajen fabakat, sai ta fashe da kuka. Wa qalat, tace: qama laylatun min al-layali, wata rana cikin dare manzon Allah ya tashi, ta ani yusalli, tace ta tashi yana sallah. Fa qala, sai nace, sai tace, sai ya ce: ya Aisha, darini ata'abbad li rabbi, banni zan bauta ma Ubangiji. Wato asalin ruwaya tana kwance ne, tace tana jin sanyin jikin shi cikin jikinta. Ya dan zame jikin shi, ya cire mayafi, ya miƙe, sai ta ce sai na jawo shi: kwanta mana ya Rasulullah. Qalat, tace qultu, sai na ce da shi: wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasir. Wallahi ina son kusanci da kai, amma kuma duk abin da zai faranta maka ranka, ya Rasulullah, ina son shi. Qalat, tace fa qama, manzo Allah sai ya tashi, fatatahhara, sai dai ya alula, thumma qama yusalli, ya tashi ya fara sallah. Falam yanzal yabki hatta balla Hijr. Manzo Allah bai gushe ba yana sallah yana kuka sai da gemun shi, gemun jikin shi, hatta cinye shi sai da ya tsime tsaf. Sun baka, sannan ya ci gaba da kuka. Falam yazal yabki hatta balla al-ard. Bai gushe ba yana kuka har sai da ƙasar take saitin fuskar shi sai da ya tsime. Waja a Bilal yu'adhdhinuhu bisala. Can sai ga Bilal ya zo yana gaya masa lokacin sallah yayi. Falamma ra'ahu yabki, lokacin da Bilal ya zo ya ga manzon Allah na kuka, qala: ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, tabki wa kad ghufira Allah wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Manzon Allah, kana kuka Bayan an gafarta maka zanubanka da ka jinkirta da wanda za ka yi ma nan gaba. Qala, sai manzo Allah ya ce afala akunu abdan shakura? Dan an gafarta ma zan ba mai godiya ba. Laqad nuzilat alayya laila, cikin dare an saukar mana da wasu ayatun, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkaru. Bana ya tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai tafakkuri a cikin su ba. Wasu ayoyi: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wato Allah ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sama da ƙasa, a cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da canzawa da sabawan dare da yini, la ayatin, akwai abin lura, li ulil albabi, ga masu hankali. Allah ka sanya musu. Su wane ne? Yace alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne wanda suna tsaye ba su mantawa da ambatan Allah, suna ambatan Allah suna a tsaye, wa qu'udan, suna kwance ma ba su daina ambatan Allah ba, suna zaune ba su daina ambatan Allah ba, wa ala junubihim, akan fiƙin su ma ba su daina ambatan Allah ba. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tintintini cikin halittar sammai da ƙasa, abin da suke faɗa rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangiji, wannan halittar sama da ƙasa baka halicce su a banza ba, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, fakina azaban nar, ya Allah ka tsare mu azaban wuta. Wa hadha yadullu ala wujubi tadabbur hadhihi al-aya, wannan yana nuni akan wajibcin tadabburin waɗannan ayoyi duk lokacin da ka karanta su. Wanda shi yasa daga cikin addu'o'in manzo Allah idan ya tashi cikin dare ya farka ko ya daga kai sama yana karanta waɗannan ayoyi. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Malam ya ce wal qur'anu fihi tauhidun wa wa'dun wa wa'id. Wato qur'ani a cikin shi akwai tauhidi, ɗayan ta Ubangiji, akwai alkawari, akwai narko, akwai hukunce hukunci, akwai akhbar, akwai kissoshi, akwai adabun, akwai akhlaq. Haka ne? Wa atharuha fi nafsi mutanawwi'a. Tasirin waɗannan a cikin zukata ko tasirori ne nau'i daban-daban. Wa kadhalika min as-suwari ma yurhibu an-nafs akthar min suwar ukhra. Haka nan cikin ayoyin Alkur'ani ko cikin surar Alkur'ani akwai wanda suke girgiza zuciya sama da wasu surorin. Wanda yake dillu ala zalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, wato fadan manzo Allah yana nuni akan wannan da ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha qabla al-mashi. Wato sai da na Abubakar ne wata rana ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad asra alayka shayba ya rasulullah. Sai manzo Allah kai sauran tsofewa, kurkura yayi maka sauri. Manzo Allah sai ya ce shayyabatni hudun wa akhawatuha, abin da ta sanya na kurkura landanan na kurkure, ya ce suratul Hud ne da makamantanta. Wannan yasa malamai suka ce cikin abin da ke kawo kurkura akwai zulumi. Ibn al-Qayyim a cikin abin nan, a cikin At-Tibyan fi aqsam al-Qur'an, da ya zo tafsirin wa fi anfusikum afala tubsirun, da yake kawo gabubba ya kawo maganar shai furfura. Daga cikin abubuwan da ke kawo shi suna da yawa, amma daga ciki irin wannan zillin, ina fata mun gani, damuwa wanda yake shine ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faran gashi. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ce Hud, wato suratul Hud, wal Waqi'a wal Mursalat wa amma yatasaaluna wa idha ash-shamsu kuwirat wa idha ash-shamsu kuwirat. Laqad shayyaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan surori sun furfurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam limahtawathu min al-haqa'iq al-imani, saboda abin da suka kunsa na haƙiƙanin imani, wa takalif al-azima, da nauyi mai girma, allati mala'at bi thiqliha qalbar rasul sama, wanda da nauyinta ta cike zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zaharat athar, asaranta sai ya bayyana ala sha'arihi, a gashin annabi, wa jasadihi, da jikin shi. Wani aya ne wannan a cikin ma suratul Hud din? Shine fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Allah ta'ala ya ce manzo Allah fastaqim kama umirta. Allah zai kan ba da Abubakar yakan ce ka tsaya sak kamar yadda aka umarce ka.
Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Wa qad kana sahabatu sallallahu alaihi wasallam yaqra'una wa yatadabbaruna wa yata'athiruna. Wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna karatun Alqur'ani, suna tadabbaran ayoyin Alqur'ani, suna tasirantuwa da Alqur'ani. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu rajulan asifan raqiqan qalb. Wato sai na Abubakar mutum ne mai damuwa, mai taushin zuciya. Idza salla bin nas, idan yana mutane sallah, wa qara kalam Allah, ya karanta littafin Allah, la ya tamalaku nafsahu min al-buka, bai iya mallakan kansa saboda kuka, landanan sai ya fashe da kuka. Wa marida Umar min athari tilawati qawli Allah ta'ala. Wato sayyidina Umar ya kama da rashin lafiya bisa tasirin karanta maganar Allah ta'ala, inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi. Umar yana mamaki, yanzu wai akwai wani da zai zo yana tambaya wai yaushe ne Allah zai saukar da azaba? Sa'ala sa'ilun ko bi azabin waqi'. Shine yake ce inna azaba rabbika lawaqi', lallai azaban nan da ubangijinka yake gargaɗi zai fa faru. Ma lahu min dafi, babu wanda zai tunkuɗe shi. Sai Umar yake jiki ya faɗi, sai da aka koma ana gaishe shi. Wa sumi'a nashijihi min wara'i subu, haka nan ake jin kukan shi wato a bayan sau. Lamma qara qawl Allah an Yaqub, lokacin da karanta maganan Allah game da Annabi Yaqub alaihi salam, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, sai ina kai damuwa na, ina kai kuka na da bakin ciki na ne ga Allah. Wa qala Usman radiyallahu anhu, wato Usman bin Affan, Allah ta'ala shi kara mishi da yake cewa law tahurat qulubuna ma shabi'at min kalamillah, da zakatan mu za su tsarkaka, da zakatan mu suna da cikakken tsarki, da ba su koshi da karanta maganar Allah. Kana duk lokacin da kaji ana karatun Alqur'ani kaji duk a kosa, duk ka kosa a tashi, to akwai matsala. Na ba da akwai matsala. Allah ta'ala ka kare mu. Wa qutila shahid, haka ne ku? Wa qutila shahidan mazluma, haka nan kuka ga an kashe shi shahidi ana mai zaluntansa. Wa damuhu ala mushafi, jininsa yana mushafin da yake karantawa. Wa akhbar sahaba fi hadha kathira, labarukan sahabbai akan wannan matsalar suna da yawan gaske. Wa an Ayyuba qala sami'tu Sa'ida, wato na ji Sa'id ibn Jubair yuraddidu hadhihi al-aya, yana maimaita wannan ayan fi salati, cikin sallah, bid'an wa 20 marra. Naji ya karanta su 20 da motsi. Yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Haka ne ko? Allah ta'ala ce ku kiyaye kanku, ku kiyaye wani ne turja'una fihi ila Allah, wanda ake mai da ku a cikin shi wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hiya akhir ayatin nazalat min al-Qur'ani, ko ita ce ayar karke ta Al-Qur'ani ta sauka, wa tamamaha karkonta, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika ma rai kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba a zaluntar bai. Wa qala Ibrahim bin Bashar, Ibrahim bin Bashar ya ce al-ayatu allati mata fiha Ali bin al-Fudayl, ayan da Ali bin al-Fudayl ya karanta ya mutu a cikin shi, da akan ce mishi qatilul Qur'an ko? Yace walau tara id wuqifu ala an-nar qalu id wuqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nurad ko? Wato Allah ta ya ce walau tara, da za ka gansu a wannan yanayi, id wuqifu ala an-nar, lokacin da aka tsaye da su a wuta, faƙalu ya wailana, suna cewa ya kai cin mu amai da mu duniya ma'aikata aikin kirki, da za ka gani da ka ga abin razani da ban mamaki. Allah ya kare mu. Allah ya ce fi hadal mawdu'i mata, a daidai wannan mawdu'in qatil al-Qur'ani yanke jiki ya bani ya mutu, bai farka ba sai a lahira. Yace wa kuntu fi man salla alaihi rahimahullah, ya ce ni ɗin nan ina cikin wanda suka sallaci gawarsa, Allah ta'ala ya masa rahama. Wa hatta inda sajadati tilawa, kai hatta a wajen sujudit tilawa kana lahum mawaqif, sahabbai suna da mawqifi. Faminha, daga ciki qissatu zalika rajul, Kissan wancan mutumin rahimahullah, Allah ya masa rahama, Allah zai kara qaulullahi azza wa jalla, wanda ya karanta faɗin Allah ta'ala, wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Bayan Allah suna faɗi da wuyayensu suna kuka, wannan abin da suke ƙara masa jin tsoron Allah. Fasajada sajada tilawa, da ya karanta wannan ayar sai sujada, sujuda na tilawa, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Wato idan bawa ya karanta aya wanda ta ƙunshi sujada, sai ya sujada, shaidan sai ya gudu yana kuka ko sai ne an sa ni in sujada na ki zan shiga wuta, ga dan adam an ce yayi zai shiga aljanna. Sujuda tilawa kenan. Da ya faɗi ya sujada, sun makala, sannan sai ya ce mu'atiban nafsahu, yana mai zargin kanshi, ya ce to hadha sujud, to ga sujada an yi, aina buka, kai na kuma kuka, tunda an ce wa yakhruna lil azqani yabkuna, to ga dai sujada an yi ce amma babu kuka. Wa min a'zami tadabburi, wato da daga cikin mafi girman tadabburi, tadabburin amsalil Qur'an, tadabburi wato mutum ya rinka lura, ya rinka tintintini akan misalan da Allah ta'ala ya kan kawo a Al-Qur'ani. Da anna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala, lamma daraba lana al-amsala, lokacin da ya buga mana misalai fil Qur'ani, a cikin Al-Qur'ani, nadabna ila tafakkur wa tadhakkur, sai kwadaitar da mu akan mu koma mu rinka tunani, mu rinka wa'azuwa. Fa kala, sai ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. A wani wuri ya ce wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi, Allah yana buga mutane misali, yana buga misali da mutane, abin da ake fata la'allahum yatadhakkaruna, ko sai ya tuntuntuni. A wani wuri ya ce wa tilkal amsal, waɗannan misalai da kake gani, nadribuha lin-nasi, Allah ta'ala ya ce muna shifa su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, ko sai ya tuntuntuni su koma cikin hayyacin su. Tafakkara ahad as-salaf marratan fi mithli min amsal al-Qur'an. Wani mutum cikin magabata ya zauna ya yi tunani a cikin wani misali ɗaya cikin misalan da ke zuwa cikin Alkur'ani, falam ya tabayyan lahu ma'anahu, amma bai, wato ma'anar ayan bai bayyana mishi ba, ma'anar misalin bai bayyana mishi ba. Faja'ala yabki, sai ya fara kuka. Fasu'ila ma yubkika, aka tambaye shi me yasa ka kuka? Faqala, sai ce inna Allaha azza wa jalla yaqul, Allah mai girma ɗaukaka yana cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Allah ta'ala ne ya ce wa tilkal amsal, ire-iren waɗannan misalan da kake gani, nadribuha lin-nasi, Allah ta'ala ce muna buga su ne domin mutane, amma wa ma yaqiluha, ba wanda ke gane su ya fahimce su, illa al-alimuna, sai masana. Wa ana lam aqil al-masal, to ni ban gane misalin ba ne, falastu bi alimi, saboda haka jahili ne ni, ba malami ba ne. Fa abka ala diya'il ilmi min, fa abki ala diya'il ilmi min, saboda haka ina kuka akan ba ni da ilimi, ba ni da ilimi. Wa qad daraba Allahu lana fil Qur'ani amsalatan kathira. Allah ta'ala ya buga mana Alqur'ani, ya buga mana misalai masu yawan gaske. Min hala da gaske matsalin ladhi istawqada nara, ko matsalun ka matsalin ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Wato Allah ta'ala yake cewa matsalin ladhi istawqada nara, misalin su misalin wanda ya kunna wuta, wa misalin ladhi yan'iqu bima la yasma'u, misalin su misalin wanda yake ta maimai ne yana kururuwa ga wanda baya ji. Wa mithl habbatin lati ambatat sab'a sanabila, haka nan misalin wato ƙwayan nan da ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Wa mithl kalbi alladhi yalhaq, misalin kamar kalbi in tahmil alayhi yalhas, misalin su kamar misalin kare ne idan ka ɗaura mishi kaya ya rinka shashsheka, an baka ƙyale shi haka nan zai ci gaba. Wal himara yahmilu asfara, haka nan Allah ta'ala kan ba da misali sai kamar misalin jaki ne da ya kayan littafai. Wadhubab, wani lokaci Allah ya buga misali da kuda. Wal Ankabut, wani lokaci Allah ta'ala ya ba da misali da gizo-gizo. Wa mithl al'ama, wani lokaci a ba da misali da mai makaho. Wal asammi, da kurma. Wal basir, ko da mai gani. Was sami, da mai ji. Wa mithl ar-rimal, haka nan wani lokaci Allah ya ba da misali da tuka, allazi istaddat bihi rih, wanda iska ya watsi da shi.
Wa shajaratul tayyiba, Allah ta'ala lokaci ya ba da misali shajaratul tayyiba, shajara mai bishiya mai albarka mai daɗi. Wa shajaratul khabitha, wani lokaci a ba da misali da mummunan bishiya. Wal ma'un nazil min as-sama, wani lokaci Allah ya ba da misali da ruwan da ke sauka daga sama. Wa mithlul mishkati lati fiha misbah, haka nan misalin gilashin da akwai fitilla a ciki. Wal abdul mamluk, haka lokaci Allah ya ba da misali bawa wanda aka mallaka, alladhi la yaqdiru ala shay, wanda bai da ikon yin komai. Wa rajul ladhi fi shuraka, da mutumin da yake da wato iyayen gida da suka yi tarayya akan shi, mutasaki suna wanda ba su fada ba su shiri da juna kuma. Wa gairihim, da wannan su. Wal maqsud, manufa dai, arruju ila ayatil amsal, shine mu koma zuwa ga irin waɗannan ayoyi da suka zo da misalai, wal i'tina'u biha, mu kula da su inayatan khasa, kula na musamman. Allah ya taimake mu. Mana ya ce wa yalakhas Ibn al-Qayyim rahimahullah ma ala al-muslim an yaf'alahu. Wato Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama. Kun ga dama ina yi maka zaburar da juna wajen karanta littafin Ibn al-Qayyim, ko ba haka ba ne? To Ibn al-Qayyim yana talhisin, Allah ta'ala ya masa rahama, wato abin da mutum musulmi zai aikata li'ilaji qaswati qalbi, dan magance matsalar kekashewar zuciyarsa, bil Qur'an karim ko bai kulu sai na ce malaku zalika amran, abin da zai baka dama haka abubuwa ne guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, an tankala qalbaka min watnid dunya, shine ka tiratar da zuciyarka daga zaman duniya ko daga duniya, fataskinahu fi watn al-akhirah, ka ɗauke ta ka kai ta gidan lahira ka aje ta. Summa taqabbal bihi kulli ko summa taqbal bihi kulli, sannan ka fuskantar da zuciyarka gaba ɗaya ala ma'anin Qur'ani ko ga ma'anonin Alqur'ani, wasu jila'iha, ka bayyana da ita, wa tadabburiha, da kuma tadabbarinta, wa fahmi ma yuradu bihi minhu, da kuma fahimtar abin da ake nufi da shi, wa ma nazala li ajlihi, da abin da aka saukar da shi domin shi, wa akhudh nasibaka min kulli ayatin bi ayatin, sannan kai ƙoƙarin wato riko da rabanka akan kowace aya, wa tanzilha ala da'i qalbika, ka saukar da ita akan maganin cutar zuciyarka. Fa idza nazalat hadhihi al-aya ala da'il qalbi, fa idza nazalat hadhihi al-aya ala da'il qalbi, idan ka saukar da wannan aya a matsayin magani na cutar zuciyarka, bari alqalbu bi idnillah, zuciyar taka za ta warke da izinin Allah. Allah ta'ala mana. Abu na biyu, al-istish'ar azmatillahi azza wa jalla, mutum ya rinka shuhuri, ya rinka fili, ya rinka jin girman Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma'rifati asma'i, da ƙoƙarin sanin sunayen Allah da ma'anoninsu, wa sifatihi, da ƙoƙarin lura da sifofin Ubangiji, wa tadabbur fiha, da tadabburi akan ayoyin, wa aqal ma'aniha, da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin, wa istiqrari hadha shu'ur fil qalbi, da kuma tabbatar da wannan shu'urin a cikin zuciya, wa sariyanihi ila aljawari, da kuma gudanar da shi zuwa ga gabubba, litantika ala ko an tariqil amali bima wa'ahu qalb, dan te furuci ta hanyar aiki da abin da zuciya ya kunsa. Wa huwa malakiha wa sayyidaha, domin zuciya shine mamallakin kuma shine shugaba. Wa hiya bi masabati junudihi wa atba'ihi, shi yana daidai da runduna ne da mabiya. Fa idza salaha, zuciya idan ta gyaru, salaha, sauran jiki ma ya gyaru. Wa idza fasada, zuciya idan ta ɓaci, fasada, sauran jiki sun ɓaci gaba ɗaya. Wan nususu min alkitabi was sunnah, malam ya ce nassosi cikin Alqur'ani da hadisi fi azmatillahi, wanda suka zo suna bayani akan girman Allah, kasira, suna da yawan gaske. Idza ta'ammala hal muslim, idan musulmi ya ta'ammalin su, ya lura da su da kyau, irtajafa qalbu, zuciyar shi za ta raurawa, wazdada khushu'an li rabbil awwalin wal akhirin, zai ƙara khushu'i ko wa tawada'at nafsuhu kullil alil azim, haka ne ko? Wato zuciyar shi za ta yi tawalu, ta kankan da kai ga wannan madaukakin mai girma, wa khada'at arkanuhu lis-sami'il alim, gababban jikin shi za ta kankan da kai lis-sami, ga mai jin nan, al-alim, masani, wazdada khushu'an li rabbil alamin, li rabbil awwalin wal akhirin, kuma zai ƙara khushu'i ga ubangijin mafarko da na ƙarshe. Wa min zalik, daga cikin ire-iren waɗannan sifofi da sunaye, ma ja'a min asma'ihi al-kathira, abin da ya zo cikin sunayen Allah mai yawan gaske, wa sifatihi subhanahu, da sifofin shi mai tsarki. Fa huwa al-azim, Allah ta'ala shine al-azim, mai girma, al-muhaimin, mai tsaro, al-jabbar, ƙaƙƙarfa, al-mutakabbir, mai girma, al-qawi, mai ƙarfi, al-qahhar, mai rinjaye, al-kabir, babba, al-muta'al, maɗaukaki. Wal hayyu alladhi la yamut, shine rayayyen da baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutu. Shi yasa ka dogara ga Allah shi kaɗai. Duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, wata na sai ya ba da kai. Ina ba da mun duk wanda ka kama ba Allah ba, wallahi wata na sai ya ba da kai. Ina ba da mun shi Allah shi kaɗai, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tarihin sa bai taɓa gyangyaɗi ba, ballantana bacci ya kama shi. Ko ba haka ba ne? Bai taɓa rasawa ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Shi al'amarin Ubangiji ba wanda ya mallaki wannan in ba shi. Shi yasa Allah akan ce al-mustaghna an kulli ma siwa wa muftaqirun ilayhi kullama adam. Allah shine wanda ya wadatu, al-mustaghna bi nafsi, ko wanda ya wadatu da kansa, baya neman komi a wajen kowa, amma kowa daga gani na neman komi a wajensa. Ba wanda ya isa ya ce baya neman wani a wajen Ubangiji, kowa ya shi. Saboda haka ka dogara gare shi. Alhayyul ladhi la yamut, rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insi yamutuna, mutane da 'yan adam da aljanu suna mutuwa. Ka lura, duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, yana mutuwan kwance, kai kayan mutuwan tsaye. Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Wa huwa al-qahir, Allah ta'ala shine marinjayi, fawqa ibadihi, yana saman bayinsa. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsawa da kake gani yana tasbihi da gode ma Ubangiji. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku, min khifatihi, saboda tsoronsa. Azizun, Allah mabuwaye ne, zuntuka ga iya kawo ko qayyum, tsayayye ne, la yanamu, baya bacci. Wasi'a kulli shay'in ilmi, ya yalwaci komai da ilimi. Ya'lamu kha'inatal a'yun, makirci da kha'incin ido, harara a duhu, Allah ta'ala yana sani. Wa ma tukhfi sudur, abin da zakata ma suka koyi Allah ta'ala ya san su. Wa qad wasafa si'ata ilmi, wato Allah ta'ala ya sifanta wato yalwan iliminsa bi kaulihi, da fadansa, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi, wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaib, mabuɗan gaibi gaba ɗaya suna hannunsa ne, ba wanda ya isa ya sani sai shi. La ya'lamu, ba wanda ya san su, illa huwa, sai shi. Ana ba da labari wani malami ko bayan mafarki ya ga mala'ikan mutuwa, ya ce ya mala'ikan mutuwa, mata mutu, yaushe zan mutu? Mala'ikan mutuwa sai ya mishi haka, yana mashi yatsunsa guda biyar. To sauran kwana 5 ko wata 5 ko shekara 5. Ya tashi a firgice sai ya je wajen Imam Malik. Na yi mafarki ne cikin dare, na ta ga mala'ikan mutuwa, na tambaye shi yaushe ne mutuwa na, ya nuna mana yatsuna, ya nuna mishi yatsu guda biyar. Imam Malik ya dariya ya ce abin da yake gaya maka, sanin ran da zaka mutu yana cikin al'amura guda biyar da babu wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Mun gane ko abin nan. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, haka nan abin da ke cikin tudu da kwari Allah ta'ala ya san su. Wa ma tasqutu min waraqa, babu wata ganye ko bishiya da za ta faɗi illa ya'lamu. Duk ganyen da kake gani yanzu, ba an fara iska ba, duk ganyen da kaga ya faɗo daga sama ya kasa, wallahi Allah ya san da shi. Ina fata ma duk ledan da kaga yana yawo Allah ya san da shi, ko ba akwai manufar da yasa Allah ta'ala ya aje shi. La ya'lamuha illa ya'lamuha, fa ce Allah ta'ala ya sani. Wala habatin fi zulumatil ard, babu wata kaya ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratabun wala yabisin, dan ya ko bisashi ko busashi, illa fi kitabin mubin, face na cikin littafin nan mai bayyana. Allah ta'ala ya mana gudu. Wa min azmatihi, na daga cikin girmansa, ma akhbara an nafsihi, Abinda Allah ta'ala ya ba da labari a karan kansa bi kauli ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah iyakan girmansa ba. Ai akwai munasaba aya ko da ya ƙode ya zo yake cewa an ce in aka tashi kiyama Allah zai sanya sama a hannunsa na yatsansa na dama, zai sanya ƙasa a waje kaza dai. Ya kalli manzo Allah ya gaya manzo Allah sai ya dariya, ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Shine da wasu hakan ce wa man qaddara Allah haqqa haqqa, ko ba ko iya wa man qad wa man ni na ba ka sa wa man qaddara Allah haqqan qadari, wai kaddara kenan, ayan kaddara. Allah shi ne bai. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari, wato ba su girmama Allah iyakan girmansa ba. Wal ardu jami'an, kaga ƙasa gaba ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyama, damƙar Allah ne ranar tashin kiyama, ba ta wuce damƙa ɗaya ba. Ƙasar nan gaba ɗaya da kake gani ba su wuce tafin Allah a ranar tashin kiyama. Was samawatu, sammai gaba ɗayansu Allah ta'ala ya ce matawiyatun bi yamini, na ɗaya suke a hannunsa. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Qala Rasulullah. To alhamdulillah, ce mun zo ƙarshen wannan zama kashi na biyu, za a ɗan sha iska tukuna kafin mu shiga kuma faifai na uku insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah dan muna ba da.